Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran. 'Yan Boko Haram sama da 70 sun nutse a ruwa bayan harin sojoji ta sama a Borno. Wani matashi da ya rankwala wa mahaifansa biyu ta taɓarya ya kashe su ya yi iƙirarin cewa jihadi ne abin da ya aikata. A labarin ƙetare kuwa, harin 'yan tawaye ya kashe fararen hula 33 a yankin Ituri na ƙasar Congo. Sai kuma a fagen wasanni, inda za mu labarta muku yadda ta kaya a manyan wasannin Premier Ingila a ranar Asabar. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. 'Yan ta'addan Boko Haram sama da 70 ne suka nutse a wani kogi bayan wani hari da dakarun tsaro ta Operation Haɗin Kai suka kai musu ta sama a jihar Borno. Rahotanni sun nuna ko gabanin wannan farmaki ma, sojojin sun kai wani hari tare da haɗin gwiwar rundunar tsaron fararen hula ta CJTF, inda suka kashe 'yan Boko Haram sama da 20 a ƙauyen Shehuri da ke ƙaramar hukumar Bama a jihar Borno a ranar Alhamis. Majiyoyi daga yankin sun ce bayan harin na Shehuri, 'yan ta'addan da ke ƙoƙarin tserewa sun nutse a wani kogi da ke kusa da ƙauyen da wato Dipchari a ƙaramar hukumar Bama a ranar Juma'a. Ita ma wata majiya da take yankin, wacce ta nemi a sakaye sunanta, ta ce bayan faruwar lamarin an ga 'yan ta'addan na ta ƙoƙarin tsamo gawarwakin 'yan uwan nasu daga kogin, inda suka yi wa fiye da 50 jana'iza da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Sannan akwai yiwuwar ba duka 'yan ta'addan da suka nutse ba ne aka sami gawawwakinsu. Ko da yake har zuwa lokacin da muka samu wannan rahoto babu wata sanarwa daga sojoji akan haka a hukumance, amma majiyoyi da dama daga yankin sun tabbatar da faruwar harin. A 'yan kwanakin nan dai sojoji suna samun gagarumar nasara a yankin da suke yi, wato a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda, musamman a yankin wato arewa maso gabashin ƙasar nan. To a wani ɓangaren kuwa, rundunar sojin Najeriya ta yi gargaɗi da kakkausar murya akan zargin da aka mata na cewa tana haɗa kai wajen aiki tare da Fulani makiyaya da kuma 'yan bindiga domin aikata ta'addanci a jihar Benue da kuma yankunan Ibo da ke kudu maso gabashin ƙasar nan. Mai magana da yawun rundunar sojin, Birgediya Janar Onyema Nwachukwu, ya aike da saƙon gargaɗin ne ga wata ƙungiya da ta yi wannan zargi da ake kira da International Society for Civil Liberty and Rule of Law a Turance, inda ya buƙaci da ta yi taka tsantsan wajen zargin da ba shi da tushe ko kuma wato da kuma yunƙurin ɓata wa sojoji suna da suke sadaukarwa da rayuwarsu domin tabbatar da tsaron ƙasar nan. Nwachukwu ya bayyana zargin ƙungiyar a matsayin wadda aka daɗe ana yi daga masu goya wa haramtacciyar ƙungiyar IPOB da ESN baya, saboda yadda sojoji ke fatattakarsu suna tabbatar da zaman lafiya a yankin. Kakakin sojin ya ce dakarun Najeriya za su ci gaba da rawan daji da sannan domin dirar mikiya akan duk wata ƙungiyar ɓata gari a faɗin Najeriya ba tare da nuna bambanci ba. Idan mai kallo bai manta ba dai, rundunar sojin Najeriya ta ƙaddamar da rawar daji da sunaye daban-daban a sassan ƙasar nan, ciki har da yaƙi wato yankin gabashin Najeriya da ke ɗauke da 'yan ƙabilar Ibo domin murƙushe 'yan bindigar da suka hana wato jama'a zaman lafiya a yankin. To a ɓangaren siyasa kuwa, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023, Atiku Abubakar, a ranar Asabar ya gana da 'yan takarar gwamna na jam'iyyar daga jihohin Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasan tare da abokin takararsa, Gwamna Ifeanyi Okowa na jihar Delta, sun gana da 'yan takarar a gidansa da ke Asokoro, birnin tarayya Abuja. Waɗanda suka halarci taron akwai 'yan takarar gwamna daga jihohin Kaduna, Plateau, Katsina, Lagos, Neja, Kano, Sokoto, Delta, Yobe, Jigawa, Nasarawa, Kwara, Benue, Ebonyi da Zamfara.
An yi taron ne a cikin sirri, sai dai bayan taron Atiku ya wallafa hotunan su da wato hotunansa da na mahalarta taron a shafinsa na Twitter. Atiku, wanda ya wallafa hotunan bayan taron a shafinsa na Twitter, ya ce sun tattauna ne kan halin da ƙasa ke ciki da yadda za su haɗa kai da 'yan Najeriya don aiki tare, wato aiki da ke gabansu na fatattakar jam'iyya mai mulki da fara sake gina Najeriya. A wani labarin kuwa, bayan gaza yin sulhu tsakanin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ta PDP Atiku Abubakar da ɓangaren gwamna Nyesom Wike na jihar Rivers, gwamnan da wasu makusantansa sun koma London don yin wasu tarurruka. Ɗan takarar shugaban ƙasar kuma, wato kamar yadda aka rawaito, ya buƙaci gwamnan akan buƙatar su haɗa kai, inda Wike ya buƙaci lallai shugaban jam'iyyar na ƙasa Iyorchia Ayu ya sauka, saboda bai kamata ɗan takara da shugaban jam'iyya su fito daga shiya ɗaya ba. Amma bayan hakan Wike da Sanata Iyorchia Ayu, shugaban PDP na ƙasa, sun ci gaba da musayar maganganu a shafukan kafafen watsa labarai. Wani matashi da ya rankwalawa mahaifansa biyu taɓarya ya kashe su ya yi iƙirarin cewa jihadi ne abin da ya aikata. Shi dai wannan matashi ya shaidawa 'yan sanda cewa ya yi amfani da taɓarya ne wajen kashe mahaifan nasa saboda izgili da suke yi masa idan yana yin ibadarsa. Idan ba a manta ba dai, jaridu sun kawo rahoton wannan abin al'ajabi da matashin ya hallaka mahaifarsa Hauwa mai shekaru 60 da mahaifinsa Ahmad Muhammad mai shekaru 70, wanda kuma shine dagacin ƙauyen Zarada Sabuwa a ƙaramar hukumar Gagarawa ta jihar Jigawa. Bai tsaya a iyakacin su ba, domin sai da ya rankwala wa kishiyar mahaifiyarsa mai shekaru 50, wato Ikilima Ahmadu, taɓarya da kuma wani makwabcinsu Ka'ilu Bagudu, wadda dattijo ne mai shekaru 65. Tuni dai mahaifan nasa suka ce gagarinku, amma an sallamo kishiyar mahaifiyar tashi daga asibiti, shi kuma makwabcin nasu har yanzu yana nan kwance magashiyan a asibiti. Kakakin 'yan sanda na jihar Jigawa DSP Lawan Shisu Adam ya shaidawa manema labarai a ranar Asabar cewa matashin da ya yi wannan aika-aika malamin makarantar Islamiyya ne. Ya ce wanda ake zargin ya shaida musu cewa yana cikin hayyacinsa yayin da ya yi wannan aika-aika, sannan ya kashe su ne saboda suna ce mishi mahaukaci a duk lokacin da yake yin wani abu na addinin shi. To idan muka sake koma batun da ya shafi tsaro, rundunar 'yan sanda reshen Akwa Ibom da ke kudancin Najeriya ta kama wata mace mai shekaru 40 da zargin yin garkuwa da mijinta tare da karɓar kuɗin fansa naira miliyan 2. A ranar Juma'a ne 'yan sanda suka gabatar da Joy Emmanuel Sunday a wato ga manema labarai tare da wasu mutum 29 a birnin Oyo bisa zargin aikata laifuka daban-daban. Joy ta ce dole ce ta sa ta yi garkuwa da mijin nata mai suna Emmanuel Samson Ebonga saboda baya biya mata bukatun aure, sannan kuma ya gudu ya barta da yara. Ta ƙara da cewa lamarin ya sa ta kama ƙananan sana'o'i don ciyar da yaranta, yayin da shi kuma ya je ya auri wata matar daban. Abin da ya sa ta shirya garkuwa da shi kenan don ta samu kuɗin ciyar da su. Sai dai ta ce wanda ya karɓi kuɗin fansar bai bata nata kasan ba, sannan ko kuɗin bata wato bata gani ba. Mijin nata da aka ceto ya ce an sace shi ne a ranar 21 ga watan Yuli na shekarar nan ta 2022 a gidansa. To idan muka koma ɓangaren ilimi a nan jihar Plateau kuwa, gabanin komawa zangon karatu a 'yan kwanaki masu zuwa, gwamnatin jihar Plateau ta ce za ta fara baiwa makarantu lasisin koyarwa daga ranar Litinin 12 ga watan Disamba. Idan mai kallon mu zai iya tunawa dai, gwamnatin jihar Plateau ta soke lasisin dukkanin makarantu masu zaman kansu a jihar nan tun daga ranar 4 ga watan Agustan wannan shekara ta 2022. Sai dai kwamishiniyar ma'aikatar ilimi ta jihar Plateau, Honorable Elizabeth Wabmuk, cikin wata hira da ta yi da 'yan jarida a ranar Asabar, ta ce tawagar ma'aikatar ilimi za ta bibiyi makarantun jihar nan domin tantance sahihancin bayanan da suka bata domin tabbatar sun cika sharuɗan samun lasisi daga ranar 7 ga watan Satumba. A yayin da take yaba wa ƙungiyar masu makarantun zaman kansu wato NAPS da sauran abokan hulɗa saboda wayar da kan jama'a da suka yi kan bayanan da ya kamata. Ma'aikatar wato kwamishinar ta gargaɗi makarantu Da ba su kai ma'aikatar ilimin ba, inda ta sha alwashin ɗaukar matakin hana su buɗe makarantu a zangon karatu mai zuwa. To a labarin ƙetare kuwa, wata ƙungiya da ke sanya ido a kan tashe-tashen hankula da ake samu a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da ake kira Kivu Security Tracker a Turance, ta ce akalla mutane 33 ne suka mutu a Mongbwalu da ke yankin Ituri sakamakon harin 'yan tawaye. Sanarwar da ƙungiyar ta gabatar ya ce daga cikin mutane 33 da aka kashe lokacin harin na 'yan tawayen CODECO har da 'yan sa kai da fararen hula. Wannan sabon adadi ya zarce na mutane 22 da aka gabatar a ranar Juma'a a garin Mongbwalu. Magajin garin Jean Pierre Bikisalinde ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa sun gano gawarwakin mutane 22 a ranar Juma'a da suka hada da fararen hula 14 da 'yan sa kai 8. To a fagen wasanni kuwa, a wannan Asabar ne aka soma wasannin mako na shida na Premier Ingila, wadda a halin yanzu Arsenal ta yi wa wato saman teburin gasar zaman dabaro. Liverpool da Everton ne suka buɗe taro da wasan da aka fafata a Goodison Park, wadda suka raba maki bayan an tashi can jaras da babu ci. Ita kuwa Chelsea doke West Ham ta yi da ci 2-1 a wasan da suka buga a Stamford Bridge. West Ham ce ta fara cin ƙwallo ta kafar Michail Antonio bayan hutun rabin lokaci, daga baya Chelsea ta farke ta kafar Ben Chilwell, sannan wato Kai Havertz ya ƙara ta biyu saura minti 2 a tashi daga karawar. Tottenham kuwa ta doke Fulham da ci 2-1 a wasan da Pierre Emerick Højbjerg ya fara ci kafin Harry Kane ya ƙara ta biyu a minti na 75, wadda saura minti 10 a tashi Fulham ta zare ɗaya ta kafar Aleksandar Mitrovic. Ita kuwa Aston Villa can jaras suka yi da Manchester City a Villa Park, inda Erling Haaland ya ciwa Manchester City a minti na 5, wadda saura minti 16 su tashi daga wasan Villa ta farke ta kafar Leon Bailey. A ranar Lahadi ce Manchester United za ta karɓi bakuncin Arsenal a Old Trafford. Kuma duka-duka labaran kenan da muka kawo mai kallonmu a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a nan birnin Jos da ke jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyan da ya sarrafa na'urar da ke kawo muku labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku nake mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.